An tambayi iyalinsa na Aisha radiyallahu anha cewa ma kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, menene ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ba da amsa mai tsada, ta ba da amsa gamsasshiya a cikin 'yan takaitattun kalmomi. Ta ce kana khuluquhul Qur'an. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, fadhaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. An tambayi iyalinsa na Aisha radiyallahu anha menene ɗabi'un fiyayyen halitta. Amsa da ta bayar a takaitattun kalmomi sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine Ƙur'ani. Duk abin da ƙur'ani ya ce a yi ya aikata, abin da ƙur'ani ya ce a bari ya bari. Kawai sai ya wayi gari ɗabi'unsa shine ƙur'ani. Wannan hadithi iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 4811. Wannan ɗabi'a ta sa ƙalubale ne gaba ɗaya gare mu a duniya, tun da shi ya siffata da ƙur'ani, yi na yi, bari na bari, shine ɗabi'unsa. Kuma mu ma an saukar mana da ƙur'ani ne don mu yi, an ce mu yi mu yi, an ce mu bari mu bari. Iya da matuƙar muhimmanci mu ƙara ƙaimi wajen koyi da karantarwa na ƙur'ani don ya zama ɗabi'unmu shine ƙur'ani ɗin. Wannan daraja ce mai girma. Kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine ƙur'ani, ɗabi'ar fiyayyen halitta ƙur'ani. Wato ƙur'ani kamar a ce theory ne, umarni ne da hani da ababen da ke kama da wannan. Shi kuma ɗabi'unsa kaman practical interpretation na ƙur'ani ne, kaman ƙur'anin ne da kansa yake tafiya idan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya tafiya. Mafhum? Tayyib.